Malam Bahaushe yake ce mata tantirin ɗakon dawo ko sai ya zabura ila ƙarin naƙa, wato zuwa ga soke wannan taguwa wacce dama Annabi Salihu ya gargaɗe su cewa wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib, kada ku kuskura ku shahi wannan taguwa da mugun nuhi, idan kuka yi haka nan lalle azaba za ta kama ku nan take ba da ɓata lokaci ba. Kuma ya yi wannan aiki bai da da yadda Samudawa. Wannan kuma yana nuna cewa ko ba kai ka yi mubasharar yin aiki ba, inda goyon bayan ka an kai, to lallai kana da kaso wato na zunubin aikata wannan mugun aiki. To Allah ya ganar da mu. Sai kuma Allah ya ce:
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Faƙala lahum rasulullahi, sai manzon Allah Annabi Salihu ya ce musu, ya ce na qatallahi, ya ce wallahi ku wato kashedin ku da wannan taguwa ta Allah, ai zaruha ku batta, wa suqiha kuma ku batta ta sha ruwa, shurbaha ku batta ta sha ruwa, fi yawmiha a cikin yinin ta, kan ku gitta mata. Wa kana laha yawmun wa lahum yawmun, dama ya kasance suna da yini na ɗiban ruwa, ita kuma tana da yinin da take sha. Yinin da suke ɗiba ita ba ta sha, yinin da take sha kuma an hane su daga zuwa ɗiban ruwa. Sai suka ƙosa. Fakazzabu.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fakazzabu, sai suka ƙaryata annabin Allah Salihu fi qawlihi zalika, wato cikin wannan magana da ya faɗa musu cewa wannan taguwa ce ta Allah, ku barta ta ci a cikin ƙasar Allah, kuma kada ku shahe ta da mugun nuhi, azaba za ta kama ku nan take. Sai suka ƙaryata, suka ce mun kashe ta, duk abin da zai faru ya faru. Almurattabu alaihi nuzul al'azab bihim, wanda shi ya jawo azaba ta sauka a kansu. In khalafu, wato an sharɗanta cewa idan suka saba ma Annabi Salihu cikin wannan umarni da ya ba su, to lallai azaba za ta sauka musu. Fa aqaruha, sai ko suka soke ta, qataluha, sai suka kashe ta, liyaslama lahum ma'u shurbiha, wato domin ya zan su ne kawai za su kama shan ruwa, ita ba ta sha. An gane ko? Su sun kosa, kuma su suka nemi Annabi Salihu ya roƙi Allah ya fitar da taguwa a cikin walalan duki. Suna dubin abu ne wanda bai yiwuwa, kuma ga hankali haka ne bai yiwuwa, tun da dai walalan dutse bai iya haihuwa abu mai rai. To sun yi ne wai da niyyar su kure shi. Sai ko ya roƙi Allah subhanahu wataala, sai aka ba su aya har da ƙari. Da taguwar ta tashi zuwa ga wannan walalan dutse, har da diyarta ta fito, sai aka sa musu doka. Kaga wannan yan dai ba rashin rabo ba, ai ya kamata a ce sun yi imani. Kuma wannan taguwar su suka ayyana, wannan falalen dutse da suke son taguwar ta hito su suka ayyana, kan a ce ya yi musu wani wayo ne, dama ya ɓoye ta. Allah ganar da mu, Allah kare mu daga rashin rabo. To da suka yi wannan ta'addanci na kashe wannan taguwa, fadamdama alaihim rabbuhum, sai ubangijinsu ya ruhe su da azaba, ai albaka alaihim, ya ruhe su da azaba, bi dhanbihim, saboda zunubinsu da ta'addancinsu, sun karyata annabin Allah Salihu, sannan kuma sun soke wannan taguwa. Fasawaha, sai Allah ya daidaita wannan halakarwa wato a kansu, ai addam da mata alaihim, wato wannan halakarwa a kansu, ai an mahalin, sai ya game ta da su, ma'ana ya game su da wannan halakarwa. Falam yuflit minhum ahadun, ba guda da.